على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد،
‘Yan uwa musulmi, a mahalarta buɗe wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma karo na 9, wanda wannan makaranta mai albarka ta saba shiryawa a kowace ƙarshen shekara ta musulunci. Wannan makaranta mai suna Madrasatu Daril Arqam li Tahfizil Qur'an wa Dirasatil Islamiyya, ƙarƙashin shugaba kuma darakta na wannan makaranta, Dr. Rabi'u Shehu, na'ibin babban masallaci na Umar bin Khattab da ke nan Bypass, wanda aka fi sani da suna masallacin Sheikh Umar Kanoma, da shugaban malamai na wannan makaranta mai albarka, Alhafiz Almahir Kabir Abdulrazak Abu Khadija, haka shugaba da ke kula da ɓangaren hadda Alkur'ani mai girma na wannan makaranta, Ustaz Abdulkarim Muhammad Ismail, shugaban makarantar Aisha wadda ke Samaru Phase 2, Muhammad Nasir Abubakar, ni nan mai magana, sai kuma shugaban da ke kula da Darul Arqam ta biyu da ke Mareri, Ustaz Marwan Sambo, da dukkanin sauran malaman wannan makaranta mai albarka. Muna ba da haƙuri ga 'yan uwa mahalarta buɗe wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma, ganin lokacin da aka sa an ɗan saɓa. Wannan ya faru ne wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Akwai abubuwa da dama da suka shiga gaban wanda ke gabatar da shirye-shirye na samun lattin karɓar wasu fom-fom na mahalarta wannan musabaka. Shi yasa aka ga tun da aka zauna ƙoƙarin aikin yake yi ganin cewa ya kammala ya isar da saƙon da ya kamata ya isar. Don haka muna ba da haƙuri ga waɗanda suka zo tun da daɗewa mun same su a wannan wuri. Allah ya ba su ladar sakamako ko ladar sammako wannan wuri. Allah kuma ya sanya a cikin mizani na kyakkyawan ayyukansu. Haka muna miƙa saƙon jaje ga Malam Aba Huraira, wanda jiya ɓarayi suka kutsa a cikin gidansa suka ɗauke mashi mashin da kuma kayayyaki a cikin gidansa. Allah ya maida masa da alkhairi, Allah kuma ya toni asirin wa'annan ɓarayi, Allah kuma ya kare gaba. Insha Allahul Karim, ba tare da ɓata lokaci ba, a dukkan haɗuwa irin wannan abun da ya kamace ta shine buɗewa da karatun Alƙur'ani mai girma. A madadin shugaba, zan yi amfani da wannan dama in gayyaci ɗalibi daga wannan makaranta mai albarka, Ja'far Khadir, ya rera mana kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma kamin shiga gadan-gadan a cikin abun da ya tara mu a wannan wuri. Idan Ja'far Khadir na nan, sai ya gaggauta matsowa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زيدته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزيدتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزيدتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
أولا ترون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Masha Allah, karatun Alkur'ani kenan aka ji daga bakin ɗalibi Jafar Qadir, Allah ya saka da alkhairi. Za mu shiga ɓangaren mata, in gayyato Balqisu Umar, ita ma ta ba da gudunmawa daga kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Balqisu Umar, idan tana kusa, ta halarto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Allah ya saka da alkhairi. Karatun Alkur'ani kenan aka ji daga bakin Balqisu Umar, ɗaliba a wannan makaranta mai albarka. Insha Allahul Karim, ba tare da bata lokaci ba, zan gayyaci Ustaz Marwan Sambo, shugaban makarantar Darul Arqam da ke Mareri, ya yi mana jawabin maraba da baki a wurin wannan taro. Marwan, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وزينه بالعقل وشرفه بالعلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, malamanmu, a manyan baƙi da kuma ɗalibai, kamar yadda kuka ji mai gabatarwa ya gabatar, zan yi jawabin maraba da baƙi. A madadin shugaban wannan makaranta mai albarka, a Sheikh Dr. Rabi'u Shehu, da kuma shugaban malamai, a Sheikh Ustaz Kabir Abdulrazak Al-Makhluk Abu Khadija, da mataimakin shugaban malamai Malam Abdulkarim Muhammad Ismail, da ma shugaban sashen wannan makaranta, wato shugaban makaranta Aisha da ke Samaru, muna ma ɗokacin 'yan uwa mahalarta wannan taro na buɗe wannan musabaka barka da zuwa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya gwada muna an fara wannan musabaka lafiya, Allah ya gwada muna Ran da za a rufe ta a irin wannan wuri, an rufe ta lafiya. Kuma albarkokin da ke ciki, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da su. Sharrukan da ke ciki kuma, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya nisantar da su daga gare mu. Daga ƙarshe, muna tawassuli da irin wannan haɗuwa ta Alƙur'ani, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo muna zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan jiha tamu da ma Najeriya gabaki ɗai. ‘Yan uwa, muna ƙara maku barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin maraba da baki kenan aka ji daga bakin shugaban makarantar Darul Arqam da ke Mareri, Ustaz Marwan Sambo, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine bayani akan musabakar bana da wasu daga cikin ƙa'idojinta, wanda shugaban malamai na wannan makaranta mai albarka, Malam Kabir Abdulrazak Abu Khadija, zai gabatar insha Allahul Karim. Akramakallahu, in ka shirya, bismillah.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Muhammad bin Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai iko akan komai, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a farfajiyar wannan makaranta mai albarka. Ba komai ya tara mu ba face Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya da tara mu a nan, ya tara mu a farfajiyar aljanna fiye da haka. Kamar yadda aka saba duk shekara, akan gabatar da bayani kan musabaƙa ta akhirus sana alhijiriya. Ba za mu gaji ba, za mu maimaita, saboda akwai makarantu da yawa waɗanda suke shigowa, waɗanda ba su yi musharaka ba a shekarar da ta gabata. Kaga idan ba a maimaita wasu abubuwa ba, ba za su san da su ba. Amma ba don haka ba, shekarar mu ta tara kenan ana gudanar da wannan musabaka. Ya kamata a ce ma za a yi musabaka, ƙa'idodin ita wannan musabaka ga mahalartanta, saboda ko da yaushe ana maimaitawa. Wannan musabaka, kamar yadda aka sani, musabaka ce wadda aka sanya ma suna Musabaqatu Akhir Sana Alhijiriya. Kula da lokacin da ake gudanar da ita, mun san muna cikin watan Zulhijja, shine wata na ƙarshe a jerin watannin Musulunci. To shi yasa sai aka sanya ma ita musabakar wannan suna. Wannan musabaka ta wannan shekara ita ce daura at-tasi'a, wato karo na tara. An assasa ita wannan musabaka shekara ta 1435, wanda ya daidai da shekara ta 2016. Shekara guda ɗaya muka tsallake bai mu gudanar da musabakar ba saboda wasu dalilai. Ita wannan musabaka tana da ahdaf, manufa da ke ƙarƙashin shirya ta. Daga ciki akwai taimakekeniya akan aikin ƙwarai da kuma tsoron Allah. Akwai dasa son Alƙur'ani a cikin zukatan ɗalibai. Akwai karanta Alƙur'ani da tajwidi kamar yadda Allah ya saukar. Akwai wato cusa sanin mahimmancin Alƙur'ani a cikin zukatan ɗalibai maza da matansu. Sannan daga ciki akwai rigengento wajen aikin alkhairi, wanda hadda Alƙur'ani da muraja'arsa da ɗabbaƙa hukunce-hukuncensa, wannan yana ɗaya daga cikin ayyuka na alkhairi. Sannan ita wannan musabaka, za mu ga tsare-tsarenta tana bin musabaka ce ta gwamnati, saboda dama yana cikin ahdaf cewa ita wannan musabaka za ta taimaka ma ɗalibai wajen fuskantar ita waccan musabaka ɗin. Shi yasa wannan shekara ma a cikin furu ɗinmu za mu ga an samu bambanci. Wannan su ne kaɗan daga cikin manufar ita wannan musabaka. Matakai da ake takara a cikinsu za mu ga mun canza, saboda ita musabaka ta gwamnati can ma an samu canji. Saboda haka mataki na farko Ga wanda zai musharaka a cikin wannan musabaka shine mataki na haddace hizib 60 tare da tafsirin juzu'i 5 na farkon Alƙur'ani mai girma. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, za a yi amfani da littafin Al-Muyassar fi Gharibul Qur'an. Mataki na biyu hizib 60 tare da tajwidi, mataki na uku hizib 30, mataki na huɗu hizib 10, mataki na biyar hizib 2, sai mataki na shidda hizib 60 wato tilawatan. Wannan far'i an sanya shi domin ƙarfafa magidanta da kuma matan aure su ma a dama da su a wajen rigyangenton hadda Alƙur'ani da kuma gyara karatunsa. Kamar yadda aka saba duk shekara, akwai lajinar alƙalai waɗanda za su kula da tantance 'yan takara. Ɓangaren maza akwai ni mai magana Kabir Abdulrazak, akwai Gwani Ali Mu'az Muhammad Abu Ammar, sai Alhafiz Abdulrahim Sanusi. Ɓangaren maza kenan, waɗannan su ne za su kula da wannan ɓangare. Ɓangaren mata muna da Gwani Faisal Muhammad Awwal, mai bi masa Gwani Amin Abdullah daga Tafizul Qur'an, sai Gwani Maki Suleiman daga Ma'ahad Amina Damba. Waɗannan su ne lajinar alƙalai waɗanda za su gudanar da gyaran karatu sashen maza da sashen mata. Sai lokutan da za a yi karatu, akwai jalsa as-sabahiyya, irin ranakun Asabar kenan da Lahadi, tunda an koma makarantunmu na boko, za a fara ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1:30, minti 30 a yi sallah a ci abinci, sannan kuma a dawo ƙarfe 2 insha Allah, ƙarfe 2. A jalsa almasa'iyya za ta fara a ƙarfe 3:30 na rana zuwa ƙarfe 6:30 ɓangaren mata, amma ɓangaren maza za mu kai ƙarfe 9 domin a ƙare musabakar cikin lokaci, kowa ya koma makaranta a ci gaba da karatu. Sai ƙa'idodi za a ambaci kaɗan daga ciki, idan mun haɗu a ƙa'atul musabaka za a ji sauran bayanai daga alƙalai. Abu na farko dai, mun san Ƙur'ani shi ya tara mu, to abu na farko son aka yi a ga ɗalibin Alƙur'ani, ba sai an ce ɗalibin Alƙur'ani ne ba, a ga daga shigar shi, mu'amalar shi da 'yan uwansa, yadda zai yi mu'amala da alƙalai, zuwansa, karatunsa har ya ƙare. To wannan ya kamata ya zama wajibi ne, ba ma ya kamata ba, ya zama 'yan takara sun ladabtu da ladubban Alƙur'ani. Sannan ƙa'ida ta biyu wadda a riƙe ta a haddace ta, da an wuce ɗan takara ba za a dawo ba. Idan aka kira sunan ɗan takara baya nan, to ba za a dawo ba, sai idan an gabatar da uzurinsa kafin a kira shi. To idan an gabatar da uzurin a rubuce kafin a kira, to wannan za a ba shi dama a ƙara kiran sunansa domin ya zo ya yi karatu. Amma in ba haka ba, da an wuce shikenan ba za a dawo ba. Ƙa'ida ta gaba, wajibi ne zuwa cikin zayyul madrasa, bi ma'ana uniform. Ba a yarda ɗalibi ya zo da kayan gida ba. Fari inda za mu ɗaga ma ƙafa hizib 60 da tafsir da kuma hizib 60. Don an muna ƙorafin cewa wasunsu ma malamai ne. Saboda haka ƙilan ma sun daina sa uniform shekara 5 da sun ka wuce. Yau in ka ce ya sa uniform na almajirin shi zai aro ya sa, ya zo ya zauna ya yi karatu. Saboda haka wannan matakin kaɗai da kuma matan aure su kaɗai za mu ɗaga ma ƙafa a bisa ga wannan doka ɗin. Sannan a wannan zan taƙaita bisa ga wannan bayanai, idan an zo wajen karatu za a ji sauran bayanan insha Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya muna muwafaƙa, yadda muka fara lafiya ya sa mu ƙare lafiya. Ba zan aje abun magana ba sai mun yi addu'a ga wasu bayan Allah waɗanda duk shekara tun da muka fara wannan musabaƙar muna tare da su, da su ake farawa, da su ake rufewa, amma gashi a yau ba sa tare da mu.
Mutum na farko dai akwai malaman wannan makaranta tun daga marigayi Malam Sayuti, Malam Ibrahim, Alhaji Babangida da sauran malamanmu, Malam Ibrahim, Malam Mubarak da sauransu. Duka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu, ya sa mu yi tarayya a cikin wannan aiki na alkhairi. Sannan daga ciki akwai wani bawan Allah da shi ake farawa, da shi ake rufewa. Idan ma bai zo ba, zai aiko da saƙo. In nace saƙo, an fahimci abin da nake nufi. Shi ma a yau ba ma tare da shi, Alhaji Ahmad Umar Matawallen Tudun Wada. Duk shekara muna tare da shi. Ko da a ce gobe za a rufe musabaka, aka kai mashi invitation a daren yau, to sai kaga ya halarto. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Sannan akwai Alhaji Salisu Kwacido, makwabcin wannan makaranta, yana cikin masoya wannan makaranta, masoya malamanta. Ba duk wani abu da zai kawo cigas ga wannan makaranta to baya son ma ya gan shi, har ma yana kuka ma idan ya ga irin wannan abun zai faru. Gashi a yau shi ma ba ma tare da shi. Allah sa mu yi tarayya da shi a cikin lada. Haka akwai malaminmu Malam Aminu Khamis, shi ma ina editing na musabakar shekarar da ta wuce waccan. Ina cikin editing sai gashi na gan shi zaune tare ake taron buɗe ita wannan musabaka. Shi ma a yau ba ma tare da shi. Duka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu, ya nawwara kaburburansu. Mu ma idan tamu ta zo, Allah sa mu.
Tun daga shugaban malamai, sannan kuma coordinator na wannan musabaka, Malam Kabiru Abdulrazak, hakanan kuma mai unguwa na wannan unguwa, Malam Kabiru, shugabannin makarantun islamiyoyi daban-daban da ɗalibai na makarantu daban-daban, hakanan iyaye mata da kuma ɗalibai mata da mahalarta baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A madadin kwamitin iyayen yara da malamai na wannan makaranta da kuma kwamitin shirya wannan musabaka, abu na farko dai muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu damar haɗuwa a farfajiyar wannan makaranta a wannan rana ta Laraba, ranar 17 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta 1444, daidai da 5 ne ko 6, ranar 5 ga watan 7 shekarar miladiya, wanda a wannan rana mun haɗu ne don buɗe musabaka ta tara wadda wannan makaranta ke shiryawa. Mun ji shawarar da malamai suka bamu. Abu na farko dai sa ikhlasi, Allah ya saka musu da alkhairi bisa ga wannan. Insha Allah za mu ƙara kyautata niyyar mu ya zama mun yi don Allah. Sai shawarar cewa mu ɗore da wannan musabakar, kar mu fasa. To ina tabbatawa malaman makarantu da haɗin kansu wannan musabakar za ta ɗore. Za a ga musabaka mu ta bana, musamman wannan taron, taro ne na gwaji. Mun zo ne mu ga babban abun da zai hana shirya musabaka, tunanin maƙudan kuɗin da za a kashe wajen yinta. To sai muka ga tunda malamai sun tabbata muna suna gamsuwa da musabakan nan kuma suna zuwanta don Allah, a yi a ƙare, abun da ya samu na kyauta a bayar, abun da bai samu ba sun yafe, don Allah suka zo. To bisa ga wannan muka samu ƙarfin gwiwa a bana, duk da zaman kuɗaɗenmu sun yi kaɗan. Muka ce to za mu shirya wannan musabaka. Za mu ga ba mu yi sanarwa gidan rediyo ba, ba mu raba takardu ba ma na gayyata, duk ba mu yi kowane ba. Muka ce bari mu gwada kawai ta online da gayyatar malamai da shi kawai za mu tsara, to kuma mu ga yadda abun zai yi. Sannan mun tsara sadda aka haɗu, maimakon mu bada ruwan leda, ruwan kwalba nake so in ce, da lemu wajen buɗewa, a'a, ruwan leda ma wani bawan Allah ba da gudunmawa, yanzu ga sunan an sau, kuma alhamdulillahi ban ga ɓacin rai ga huskar wani ba. Ko akwai ɓacin rai? To alhamdulillahi. Saboda haka ina tabbata muku wannan musabaka ba za a fasa ta ba da yadda Allah da iyawa ta yi, mutukar muna samun haɗin kan malamai. Sannan abin nake tabbata muku, tsakani da Allah alƙalanmu za su yi iyakayinsu. Babu labarin ɗalibi na wagga makaranta ne ko wacce makaranta, a'a, alƙur'ani za a yi ma hidima. Bisa ga wannan, insha Allahu wannan musabakar za ta ɗore da yadda Allah da iyawa ta yi, da muna da rai da ma ba ma da rai.
Sannan in aka lura da musabakar ta kowa da kowa ce, za mu ga malaman makarantu suke musharaka wajen alƙalanci. Saboda haka kowa ya ji musabakar ga tasu ce, ba musabakar Darul Arqam ba ce. Mu dai aikin mu kawai coordinating, mu muka yi tansik, tsare-tsare muka tsara, amma tare za mu tafi. Shi yasa za mu ga duk shekara kwamitotanmu mukan yi su tare da malamai, wanda ko yanzu za mu yi wannan. Kwamitin tsaro da kula da ladabin 'yan takara, ba don ɗalibi bai makarantar shi ba ya samu miƙe ƙafa ya yi abin da ya ga dama, a'a, kowane malami na iya tsawatar ɗalibin wata makaranta. Abin da ya shafi toilet, akwai buƙatar tsafta ta yi da kulawa da shi, da malamanmu da ma malaman wasu makarantu da ɗalibanmu, muna so mu samu haɗin kai wajen wannan. Hakanan wajen gudunmuwa lokacin gudanar musabaka, in ta kama canza takarda mai sunan ɗan takara da makaranta ta yi da sa wani, ba dole sai malaminmu ba, muna iya sa wani malami ya muna wannan aikin. Sannan kuma akwai gyare-gyaren da muka yi makarantar, za a isko ciki akwai wani tulin ƙasa. Mun samu yin sabbin toilet-toilet ne, alhamdulillahi, guda biyar, wanda yake muna godiya ga Allah. 'Yan musabaka za su buɗe wannan toilet ɗin. Ba a buɗa shi ba, gobe za a buɗa shi. Don haka toilet ya yi sa'a, insha Allah za a buɗe shi da albarka. Suna nan sabbi, to amma dai na ruwa ne, sai a ba mu gudunmuwa da tsafta da komai, zama abubuwan nan za su tafi. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, yadda aka fara lafiya, Allah ya ba mu ikon kammalawa lafiya. Muna kuma neman haɗin kai, dan Allah in an zo karatun Ƙur'ani ake yi. Labarin a koma ana side talk, a koma gefe a yi ta surutu har sai an ce a yi shiru, bai kamata mu yi wannan ba. Sannan malamai ya kamata su ma su tsawaci ɗalibansu. To muna miƙa cikakkiyar godiya bisa ga halartar da malamai suka yi, kamar da mai gabata ya gabatar. Wasu sun zo tun da wuri, tun kafin a kammala shirye-shirye, suka ci gaba da jira har aka kammala shirye-shirye aka fara da su. Wasu kuma sun aiko uzuransu na rashin samun dama halarta. Muna fatar Allah ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Za a ga malamanmu akwai da dama waɗanda ba su nan. A yi haƙuri, uzurinsu da yawansu suna rubuta jaraba ne a university. Shi yasa wasu sun yi fefa yau, wasu za su yi fefa gobe, wasu ma sun tare makaranta tun da jaraba ta ɗan lokaci ce. To shi yasa za mu ga wasu ba su samu halartowa ba, amma dai duk uzuransu a madadinsu muna ba da uzuransu lokacin da musabaka ke gudana. To za mu ga cewa insha Allahu za su halarto. Sannan kamar yadda malam ya gabatar, akwai 'yan uwan da muka yi wannan musabakar da su, su zo su zauna, su aiko gudunmuwarsu da makamantan wannan. Akwai makwabcin Alhaji Salisu Kwacido, wanda duk shekara da shi muke buɗewa, zai ba mu gudunmuwarsa. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi, ya koma gare shi. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. Akwai Malam Lukman Muhammad Thani, an san Malam Lukman, wanda ke malamin Alƙur'ani ne, wanda rashin lafiya shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Malam Lukman. Hakanan akwai Malam Muniru Abubakar, malamin Alƙur'ani, wanda 'yan ta'adda suka shiga gidanai, suka kama mata tai, suka yi kidnapping ɗinta, suka harbe shi. An anso matar bayan kashe maƙudan kuɗi. Sannan shi ya yi jinya asibitin FMC tsawon lokaci, da ƙarshe ya koma ma Allah. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa'annan bayi nasa, Allah ya ji kansu da rahama, ya yafe masu kurakuransu. Hakanan ma waɗanda ba mu sani ba, kila ba mu iya tuna kowa da kowa, Allah ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Dan uwa Malam Abu Huraira, wanda jiya barayi suka shiga gidansa, aka ɗauke masa mashin. Mun san muhimmancin mashin ga malamin Islamiyya, a tai cikin lokaci, a dawo cikin lokaci, a ce an zo an ɗauke mashin ɗin, sannan kuma an shiga an mai sata gida ne. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, nan barayi Allah ya tona musu asiri. Kada Allah ya ƙaddari mashin ɗin nan ya zama rabonsu. Allah ya ƙaddari su dawo mashi da kayan shi. In kuma sun kaci, Allah ya sa ya zama musu guba. Allah ya kare mu, ya kare mana mutuncin mu, ya kare mana dukiyoyin mu. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa da kowa gidansa lafiya. Yadda muka samu haɗin kai lokacin farawa, muna fatar daga fara wannan musabakar har ta za a ba mu cikakken haɗin kai. Allah ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Waɗanda suka ba mu gudunmuwa ko wace iri ce, Allah ya saka da alkhairi. Gudunmuwar da za mu nema yanzu a nan gaba, duk mai ita ana iya ba mu.
Ila in taka mun nemi gudunmuwar kayan sauti da makamancin wannan. Game da kyaututtukan musabaka, tsakanin da Allah ƙofa buɗe take. Duk wani wanda ke da abun bayarwa yana iya gabatar da shi ga kwamiti, ko dai ka bayar baki alaikum, ga gudunmuwa nan a sa cikin kyaututtukan da za a ba 'yan takara. Alhamdulillah, ka yi don Allah, Allah ya sani, Allah zai baka ladar da ke ciki, kuma ka karfafe mu na wannan aikin ya ɗore. Ko kuma ka ba da gudunmuwarka, in ka ba da gudunmuwar, ka ce ga gudunmuwarka, ɗan takara mai hizib kaza, mai abu kaza kabba. In ka ce ɗan takara wanda ya yo na ɗaya, wanda ya yo na ɗaya ga musabakar karatun Alƙur'ani da haddasa da tajwidinsa da tafsir, shi kabba na ɗaya kyautarka, to za mu ba da kyautan nan ga wannan ɗan takarar. Idan kuma ka ba da ita ga ɗan takarar da ya hizib biyu, kuma shi za mu ba. Cikin ƙa'idon da malam ya faɗa, abun da bai faɗa ba, mun yi bayanin duk shahararrun makarantu ba za mu bari su yi takarar hizib biyu ba. In dai makaranta shahararra ce, to hizib biyu ta bamma wasu makarantu, kai ya zama a mamaye sama a mamaye ƙasa. Don haka in akwai gudunmawa bayarwa, muna maraba da ita. Bancin shi, halartar musabaka duk sadda ake gudanarwa, malami ya zo ya zauna sadda ko zaman safe ko zaman marece, ya samu awa 1 ko awa 2 ya tashi ya wuce, wannan zai karfafi 'yan takara kuma zai karfafe mu. Don haka muna gayyata kowa da kowa zaman mu na musabaka tun daga sadda aka fara har sadda za a ƙare. Malam ya riga ya faɗa muna lokutan farawa. Ranakun Asabar da Lahadi za a fara tun daga ƙarfe 9 har zuwa yamma. Ranakun da ake boko daga ƙarfe 3, 'yan uwa mata za su tashi wajajen ƙarfe 6:30, 'yan uwa maza za a ci gaba har zuwa ƙarfe 9 na rana. Don haka duk sadda ka san na dare, duk sadda ka san kana da lokaci, to kar kan iya zuwa ka zauna musabakan nan ka halarce ta. Ina ƙara maimaitawa, masu ba da gudunmuwa, muna maraba da gudunmuwa ta littattafai, ta alli, ta maka, ta kuɗi, ta duk abin da Allah subhanahu ta'ala hore, shadda, turamen zane, a bayar saboda Allah. Mu ɗin nan wa junanmu za mu ga ba mu gayyato masu kuɗi ba, ba mu gayyato 'yan kasuwa ba, a'a, waɗanda sun kasan zahin Alƙur'ani mun ka gayyato, waɗanda kuma mun san za su yi ma Ƙur'anin. Insha Allahu, in wannan kyautar ta samu, ko ya zama makaranta kaza ta ba da kyauta kaza, ko kuma malami kaza ba da kyauta, insha Allahu muna maraba da wannan, da fata Allah ya saka da alkhairi. A lokacin da nake gabatar da jawabi, ɗaya daga cikin alƙalanmu, Malam Aliyu Ma'azu, ya samu halartowa, da kuma Malam Aminu Abdullahi shi ma ya samu halartowa, da kuma Malam Aminu Ibrahim mai tajwidi, duka sun halarto, muna maraba da su. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa cikin mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da cewa a sanya ikhlasi a cikin karatun da za a yi. Kada ka ɗauka cewa musabaka da za ka yi ka zo ne don alfahari ko kuma don nuna ka iya, don nuna cewa kai yanzu ka zamo wani abu a cikin makaranta, da kuma nuna cewa kai yanzu ka kai ana iya sanya ka musabaka. A'a, ka sanya musabaka cewa za ka yi ta ne a domin gyaran Alƙur'aninka da kuma tabbatar da cewa malamai sun maka gyararraki waɗanda ƙila ba malaman makarantar ku ba ne. Abu na mai bin mu na ƙarshe, muna ba da haƙuri ga wannan makaranta da fatan alkhairi gare ta. Na san cewa duk shekara muna shiga wannan musabaka mai girma. Wannan shekarar ma mun yi iya ƙoƙarin ganin cewa mun halarci wannan musabaka, amma insha Allah wannan shekara ba da mu za a yi ba. Amma muka ce za mu yi ƙoƙari mu zo ranar buɗewa da kuma ranar rufewa, insha Allah mu halarci, da kuma waɗansu ranaku na yin musabaka za mu zagayo mu kawo ziyara lokaci bayan lokaci da Allah subhanahu wataala ya yarda. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan musabaka mun sha faɗi a zama da dama da malamai, mun yaba sosai da irin yadda wannan makaranta take gudanar da musabakarta. Alhaƙiƙanin gaskiya, ba zan ɓoye ba, mukan ji daɗi da sha'awar irin yadda suke gabatar da alƙalanci. Kai da ka gani ka san cewa ana yi ne don zaburar da ɗalibai, kuma komi ƙaiƙan da za ka ji ba za ka ji ƙaiƙai ba lokacin da ka ga alƙalan wannan musabakar suna gudanar da alƙalanci. To gaskiya wannan muna jin daɗin Yanda ita wannan hukumar makaranta take shirya wannan musabaka, ba ƙaramin damuwa muka shiga ba da an ka ce Uthaymin ba za ta samu shiga wannan musabaka ba, amma dai wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Muna godiya, Allah ya saka wannan makaranta da alkhairi, Allah shi sanya wannan ayyuka da suke yi a cikin ayyukansu na mizanin lada, Allah shi karɓe shi baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabiru Umar Jega kenan aka ji daga Uthaymin, Allah ya saka da alkhairi. Haka akwai gayyatar Alaramma Malam Ibrahim Nas, shi ma ya zo ya ba da tashi gudunmawa a wannan farfajiya. Idan Alaramma Malam Ibrahim yana kusa, ya ji inkiya, sai ya halarto.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyan malamanmu da shugabanninmu da kuma malamanmu da 'yan uwa ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kusan duk abin da zan faɗa malamai sun faɗa, abu ɗaya zuwa biyu ne zan ɗan ƙara a kan shi. Na farko shine ikhlasi, musamman ga su ɗalibai wanda za su gabatar da karatu a wannan wuri. Mu sa cewa mun yi za mu yi wannan musabaka ne don Allah, ba don abin da za mu samu ba. Kowa zo ya zauna ya karatu wannan wurin ya samu nasara, ba wanda ya hasara, domin karatu Alkur'ani ne mutum ya gabatar, babu hasara a cikin shi, akwai samun nasara, samun riba a cikin shi. Na biyu, a su ɗaliban da za su zauna a wannan ne karatu, ya kamata kowa ya mai da hankali, ko da ba kai ka karatu ba, kamar yadda aka ba da shawara, mutum ya zauna ya ji gyare-gyaren da za a yi ma wani ɗan uwa ne ɗalibi. Wannan zai ƙara sa shi ma akwai abin da ƙila yana da matsala a kan shi kamin a kira shi karatu, ko kuma shi ma kan shi yana da matsala ga wannan wurin, kamin ya zo karatu sai ya zama to ya gyara wannan ne abubuwan da yake a matsala na cikin karatun shi. Muna fata Allah subhanahu ta'ala wannan musabaka yadda za a fara ta lafiya, Allah ka sa nuna an ƙara lafiya, kuma ya taimaki wannan makaranta, ya taimaki malamanmu, ya taimaki ɗalibai kuma baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bayan gabatar da biyu daga cikin alƙalai da za su jagoranci wannan musabaka, haka akwai coordinator na musabaka na jihar Zamfara. Ina ga ya kamata mu ba shi minti 2 shi ma ya tofi wannan zama da albarkar bakinsa. Akan makallahu, bismillah.
Sai a ce ɗaya ka ce wani abu baka shirya ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Da yake dai kusan ba a cikin tsarin gabatarwa, amma dai alhamdulillah ina shigowa nan Malam Aliyu ya ce ai abin ya riga ya zama kamar automatic. Inda aka zo to Allah sun an haɗu da ɗalibai sai an ce wani abu an sa albarkacin baki. To alhamdulillah, dama kamar yadda aka sani wanga wannan abu abun mu ne. Duk inda aka hidima Alkur'ani, ko ka ga gayyata ko ba ka gayyata ba, an gayyace ka. Balle ni an gayyace ni da shekara guda. Kai ni an ma gayyace ni tsawon shekarun da za a yi ila masha Allah. Saboda haka ko na ga takardar gayyata ko an mance, to na san dai ni ina da wannan automatic gayyata ɗin. To abin da nake fata ga wannan al'amari, Allah ya ba mu nasara a cikinsa, kuma Allah ya ƙara ba mu dogewa. Wannan matasa da su da malamansu da suka ƙirƙiri wannan wato hidima, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya riƙa musu, ya riƙa muna gabaki ɗaya. Allah ya sa abin ya zama cikin mizanul hasanat. Sannan kuma alhamdulillah, abin da nake ƙara godiya ga Allah kullum shine cewa wannan harka wato tun ana kyamata yanzu ta zama ita ce abin da kowane musulmi yake wato yin gaba-gaba gare ta na ganin ɗan shi ya zamo cikinta. Wanda yake yanzu za ka ga cewa mafi yawan waɗanda ke karatun Alkur'ani su haddace shi 'yan boko ne, amma da su ne ake faɗa ana jaya cewa don me za a tsaya sai an gyara ko kuma sai an mai da harka ko yoshi Arabiya Arabiya ko Ƙur'ani Ƙur'ani Ƙur'ani. Ina tuna 80s sadda muna makarantun boko haka, idan malamin Arabiya ya shigo aji sai a ta ce ta taga ana gudu. Saboda mi? Saboda abu biyu. Na farko dai an ɗauke shi wani abu wanda yake kamar local abu, ba wani abu ba ne na zamani na burgewa na wayewa. Sannan na biyu kuma wasu na ganin wahalar shi, saboda suna ƙanana ba a takura musu ba ko kuma ba su dage ba. Uwaye sun iya kai yanzu su yi karatun sun ƙi. To ko da an ka girma an kai sakandare, to kuma an tara su ma ana sa belt, sai aga cewa ma me yi abun dariya ne, sai a ga ma mutum na Larabci ana mashi dariya.
Da sauransu. To sai gashi yanzu ba Larabci ba, Qur'ani ake haddacewa. Kuma mahi yawan masana Alƙur'anin su ne Allah ka buɗe makwakwalwa su gane hatta boko ɗin. To an ce mahi yawan masu ilimin kimiyya a jami'o'i da wasu manyan makarantu na duniya duk mahaddata Alƙur'ani ne. Kuma su abba su damu da su hito da sifar 'yan boko haka nan ba, 'yan boko tsintsani ka ne. Za ga sutura duk wanda ka gani da jallabiya ko da kaftani ko tsatsatsab dai da natsuwa, bai irin suman tara suman nan ba, ya rabi haka, ya yi cigi haka. To za ka ga su ne masu Arabiya, kuma 'yan su ne masu kimiyya ɗin. Amma duk wanda ga yana wannan abin nan hirgita, ya hirgita suman shi, ya hirgita hankalin shi, yana sa wando saba saba ƙasa, to za ga shi yana ganin cewa shi ba kamar shi, amma kuma an yi shi tunda mi wanda a tare da Alƙur'ani sun yi shi. Ubangiji Allah ya riƙa muna, kuma Allah ya sa cikin mizanin hasanat. Allah ka sa mu zama cikin wanda za a ce mu karanta, mu tattaka, mu hau har zuwa aljanna. Alhamdulillah, fa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ji takaitaccen nasiha kenan daga bakin Malam Aminu Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Insha Allah gobe za a buɗe wannan zama na musabaka insha Allah. Za a fara ƙarfe 3 na yamma. A riƙe abin da malam ya faɗa cewa da an wuce sunan ka shikenan ba za a dawo ba, matuƙar babu uzuri. In akwai uzuri kuma ana aiko da shi rubuce kamin a kai ga matakin da ɗan takara zai yi.